Musayar Ruhi kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Taɓa baki Hamidat ta yi sannan ta miƙe ta nufi ciki. Bin ta yi da kallo cikin damuwa. Misalin ƙarfe 4:50 Hamid ya shigo cikin falo. Shi da abokinsa zama suka yi. Bayan sun zauna, Hamid ya miƙe ya ce bari a kawo masa abin jiƙa maƙoshi. Ko daga haka ya miƙe ya nufi cikin bedroom ɗin Hamidat ya shiga. Zaune ya same ta gaban dressing mirror. Sosai ya shiga yin mamakin yadda ta ci kwalliya kamar za ta gasar sarauniyar kyau. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi sannan ya ce, "Ga abokin nawa ya iso, ki kawo mai abin sha, muna babban falo." Daga haka ya juya ya fita jiki babu ƙwari. Bayan ya dawo falo suka shiga hira shi da abokin nashi. Babu jimawa sai ga Hamidat ta fito daga kicin riƙe da tire cike da kayan motsa baki. Taku take a hankali mai ɗaukar jan hankali. Tiren ta yi a gabansu Aje tiren ta yi a gabansu, nan take ƙamshin turarenta mai jan hankali ya gauraye wurin. Lumshe idanu Muhsin ya yi ya sauke idon shi a kanta sannan ya dubi Hamud ya ce, "Abokina, ashe ka yi aure, shine babu sanarwa haka, wannan baby mai zafi haka?" Kafin Hamud ya yi magana Hamidat ta yi sauri muryarta tana cewa, "Ina, ai yaya Hamud bai shirya yin aure ba, ai da kake ji nan ni ɗin ƙanwarsa ce ta jini." Miƙa mishi kwaf ɗin ruwan kayan itatuwa ta yi haɗi da sauke mishi wani irin mayen kallo, sannan ta koma ta zauna tana facing ɗin shi. Binta da kallon Muhsin yayi yana jin wani irin yanayi na daban. Duban Hamud yayi ya saki murmushi ya ce, "Abokina, ina ciki fa." Murmushin yaƙe Hamud yayi ya ce, "Ai babu matsala, in dai har ta amince zan yi magana da ita, komi kenan zaka ji." Miƙo duban shi ya kan Hamidat ya ce, "Baby, ɗan ba mu waje kaɗan." Miƙewa Hamidat ta yi ta koma ciki. Bayan ta bar falon Muhsin ya dubi Mahmud ya ce, "Gaskiya abokina, ina son wannan ƙanwar taka, amma sai dai akwai matsala. Dad ɗina ya maƙale akan dole sai na auri wata kucakar yarinya, ni kuwa wallahi bana so. Ka ga shi ka ni wallahi bana so, ka ga ma shi yasa na yi tahowa ta nan. Ummi na ta ce na bar ƙasar kawai. Don Allah ka yi min jagora na auri sis ɗinka ba tare da sanin iyayena ba." Nisawa Ahmadu ya yi sosai zuciyar shi yana jin zafi sosai, wai yau shine wani yake mai maganar auren matar shi wadda yake tsananin so. Maganar Muhsin ta dawo da shi cikin wannan tunanin. Saurin daidaita natsuwarsa ya ce, "Kar ka damu, zan yi tunani akan hakan." Hira suka ci gaba da yi sai gab da magariba sannan Muhsin ya bar gidan misalin ƙarfe 10 na dare. Hamidat ta shiga cikin bedroom ɗin Hamud, zaune yake saman abin sallah yayi jigum yana cikin matsananciyar damuwa. Ta baki ta yi sannan ta zauna ta ce, "Wai kai yaron Hamud, meye nufinka? Ai kai gaba ma ta kai ka, tun daga abokinka yana son aure na kuma gashi baya so kowa nashi ya sani, kaga shikenan kai ma sai ka ɓoye wa kowa, shikenan sirri ka sirranta kenan." Dakatar da ita Hamud ya yi cikin zafin rai, "Ke Hamidat, dakata, ki bar ganin ina kau da kai na akan duk wani abin da kike so saboda ina son ki ne kawai da kuma darajar ƴan uwantaka, amma ba don haka ba da tuni na jima da mantawa da ke. Sai me dan kowa ya ji lalurata? Ai ba ni ne na ɗaura wa kaina ba, Allah ne, kuma insha Allah zai yaye min. Ni ba zan goyi bayan wannan shirmen ba, amma zan baki zaɓi. Idan ba za ki iya zama da ni ba har zuwa lokacin da Allah zai bani lafiya, to na baki dama da ki nemi saki daga gare ni, ni kuma zan sake ki, ki nemi wani mijin wanda zai iya yi miki maganin wannan jarabar taki. Shewa Hamida ta yi, "Gara ka sake ni, sai me zai fi min zaman jiran tsammani." Sosai Hamid ya ji kanshi ya shiga sarawa kamar zai faɗi. Duban ta yi sosai da idanuwansa waɗanda suka yi jawur ya ce, "Tabbas zan yi miki abin da kike so, amma ba zan sake ki a nan ba. Ki bari sai mun koma Najeriya, insha Allah zan mayar da ke gaban su Daddy a matsayin ƙanwa ba mata ba." Wani irin tsaki ta ce, "Ina sauraron ka." Daga haka ta juya ta bar cikin bedroom ɗin. Tana fita Hamud ya dafa kanshi. Babu zato ya ji wasu irin hawaye suna gangarowa daga idanuwan shi. Cikin rawar murya ya shiga cewa, "Ya Allah, kai ne ka jarabce ni da wannan lalura, ina roƙonka da ka yaye min. Ya Allah, ka bani lafiya, ka bani ikon cinye wannan jarabawar taka." Kuka ya ci gaba da yi daidai ƙarfin shi, babu abin da yake tashi sai sautin kukan shi kawai a wannan daren. Ko rintsawa bai yi ba, yana saman abin sallah yana gaya wa Allah damuwarsa. Najeriya.
A fusace Hajiya, wato mahaifiyar Sarki Jabir, ta nufi cikin falon mai martaba. Kishingiɗe yake, Ami tana daga gefensa suna hira, gabansu kayan marmari ne kala-kala. Tana shiga ta nemi wuri ta zauna, fuskar nan ta a tamke ta dube shi ta ce, "Gara ma da na same ku ku duka a nan. Kai Jabir, ina so ka cire wannan ƙudurin naka na cewa wai Hamad zai auri Hanan. Sam hakan ba zai taɓa faruwa ba, saboda ba zan yi da jikana ya auri tsintacciyar mage ba. Babu tabbas ɗin cewa Hanan marainiya ce, wa ma sani ko cikin shege iyayenta suka yi suka jefar da ita aka kai ta gidan marayu, shine ku kuka jajibo ko har ma kuke shirin haɗa ta aure da jini na mai cikakken asali? To ban yarda ba, ba kuma zan yarda ba. Kun ji na gaya muku, ku samu wani can irin ta ku haɗa su." Ajiyar zuciya mai nauyi Sarki Jabir ya sauke ya ce, "Allah ya huci zuciyarki ya mahaifiyata, amma waye ya ce za mu haɗa Hammatu da Hanan aure? Ni dai ban yi wannan maganar da kowa ba, amma kuma Hajiya, ai bai kamata a ce mun ware Hanan cikin zuri'ar mu ba, saboda idan aka duba ba kowanne ya san cewa Hanan ba 'yata ba ce, tamkar jini na take Haji. To ni na sani idan kowa bai san cewa Hanan ba jininka ba ce, to ni na sani, kuma ba zan taɓa yarda a gurɓata min zuri'a ba. Na gaya maka. Daga haka ta miƙe ta bar falon. Kallon juna suka yi sosai a mita zuciyarta ta yi babu daɗi kafin Sarki Jabir ya ce komai ta miƙe. Matsalar gidan sarauta kenan, gulmar tsiya, ko da ga cikin uwar ɗakin ka ka shiga ka yi magana sai an samu wani ya ji. Tabbas idan Hanan bata auri Ahmad ba ko Hamud ba, zuciyarta za ta dawwama cikin ƙunci. Babu ruwana da yadda Hanan za ta zo gare ni har abada, mai cikakken asali nake kallonta. Idan Hajiya ta haɗa ɗaya daga cikin yarana auren Hanan, insha Allah zai maye mata gurbi da wanda ya fi su alkhairi a gare ta. Daga haka ta bar fat ɗin cikin damuwa. Sosai Sarki Jabir ya ji babu daɗi cikin zuciyar shi, to amma yaya zai yi da hukuncin da Hajiya ta zartar? Sai dai yana jinjina wani lamari. Yana wani lamari. Kiran wayar Hamad ya shiga. Bugu biyu ya ɗaga, gaida shi yayi cikin yanayin shi na rashin son magana, sannan yayi shiru. Yana jiran ya ji abin da zai mahaifin nashi zai ce. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Hamad, ina so ka ji ni da kyau, kuma duk abin da zan ce maka a yanzu babu shawara a cikin, umarni na ne kawai. Na san har yanzu baka fidda matar aure ba, don haka ina so ka nemi izini wajen manyanka na wajen aiki ka taho gida. Ina so ka je wajen Hajiya, bayan ka dawo ka sanar da ita cewa kana buƙatar auren Hanan, kuma ina so ka kafe akan haka. Idan kai ne babu shakka za ta amince. Hamad, ka sani umarni nake baka ba shawara ba." Kafin Hamad ya ce wani abu tuni Sarki Jabir ya katse kiran. Wurgi Hamad ya yi da wayar cikin mugun ɓacin rai ya ce, "Tab, lalle ni Hamad ni ne zan auri wannan ƙaramar yarinyar? Lalle Hanan ana shirin saka ki cikin wahala. Tabbas zan yi yadda ka ce mai martaba, amma sai kowa ya yi nadamar wannan haɗin." Turkiya. Tsayin kwanaki 4 kenan da faruwar wannan lamarin ga Hanan. Tun daga wannan lokaci ta sake zama shiru, ba ta da wani kuzari, kullum cikin damuwa kamar kullum. Safiya suna waya da Ammi, cikin damuwa Ammi take tambayar ta, "Lafiya kuwa? Hanan tabbas kina cikin damuwa, ni fa mahaifiyarki ce, idan ban ji damuwarki ba waye zai ji? Ko asman taki ce take neman tashi, ko in zo ne?" Jin haka yasa Hanan ƙaƙalo murmushi mai sauti ta ce, "A'a Ammi, babu abin da yake damuna, karatu ne kawai, kuma babu wata damuwa, na samu sauƙin asman sosai saboda ina shan magunguna akan ƙa'ida." Ajiyar zuciya Ammi ta saki ta ce, "Masha Allah, insha Allah kina tare da nasara a duk inda kike Hanan, kin ji? Ki dage akan karatunki, sannan ina sake sanar da ke da kuma jan hankalinki akan ki tsare mutuncinki. Idan kika yi min haka tabbas kin yi min halacci a rayuwa. Ina alfahari da ke Hanan autata." Wani irin kuka Hanan ta ji ya ƙwace mata saboda maganar Ammi. Cikin ƙarfin hali ta dake har suka gama wayar. Bayan sun gama, kukan da Hanan take riƙewa ta ƙwace mata, tunanin halin da take ciki a yanzu ya shige ta. A fili ta shiga furtawa, "Tabbas ka cutar da ni, ko ma kai waye kai, ba zan taɓa yafe maka ba har abada. Insha Allah sai Allah ya saka min, mugu azzalumi. Da wane irin ido zan dubi Ammi na sanar da ita cewa an yi min wannan muguwar illar? Ya Allah, ka kawo min ɗauki da mafita cikin rayuwata." Sosai take kuka marar sauti tsayin lokaci. Dandanan wani irin mugun ciwon kai da zazzaɓi ya kama ta. Hakan ya sa ta miƙe zuwa saman bed ta kwanta sosai, ta takure tana ta rawar sanyi, hatta maƙogwaronta haɗuwa suke yi saboda tsabar mugun sanyin da take ji. Cikin shigar ƙananan kaya, kasancewar ƙasar ma'abociyar sanyi ce, Fadila ta fito daga bedroom. Nufar bedroom ɗin Hanan ta yi, tana shiga ta hange ta saman bed kudundune, sai faman rawar sanyi take yi. Cikin sauri ta ƙarasa gare ta, hawa saman bed ɗin ta yi ta shiga Tambayar ta me ke damunta, jin yadda jikinta ya yi zafi sosai ya sa Fadila ta sake ruɗewa. Wayar hannunta ta shiga latsawa tana ƙoƙarin kiran doctor, ganin haka ya sa Hanan saurin riƙe ta hannunta cikin rawar murya ta ce, "A'a Fadila, bana so ki kira doctor, ki bari ki bani magani kawai na sha." Girgiza kai Fadila ta yi ta ce, "A'a Hanan, gaskiya gara a kira doctor. Kusan kwana nawa ina lura da ke baki da lafiya amma kin ƙi yarda a kira doctor, ki bari a kira shi." Sake girgiza kai ta yi ta ce, "A'a Fadila, ina da tabbacin idan doctor ya duba ni to tabbas sai Amma ta san bani da lafiya. Idan kuwa ta sani hankalinta tashi zai yi, bana so haka na hana zuciyarta ta samu natsuwa, ki bari kin ji? Don Allah zan sha magani kawai, insha Allah zan ji sauƙi, idan bai samu ba sai mu kira shi, kin ji?" Jinjina kai Fadila ta yi sannan ta sauka ta je ta kawo mata magani ta sha. Babu jimawa bacci mai nauyi ya kwashe ta. Najeriya. Misalin ƙarfe 5 jiniyar motocin Hamad suka fara karaɗe cikin masarautar, kafin ka ce mai tuni kowa ya fara shiga taitayin shi. Ana yin fakin bai jira an buɗe mai murfin ƙofar ba ya buɗe ta, a fusace ya fito cikin sauri ya dogarawa zuwa suka shiga yi mai kirari. Cikin tsawa ya ce, "Ya isa." Babu shiri suka dakata ta takowa ya fara yi cikin izza da isa. Cak ya tsaya yana ɗan juyawa kaɗan ya dubi masu take mai baya. Fuskar nan tasu tamke, "Bana buƙatar kowa." Jin haka ya sa dole kowa ya juya ya ƙarasa ciki yayi kai tsaye fat ɗin Hajiya nufa. Yana shiga kuyangun da ke yi mata hidima suka shiga gaida shi. Cikin tsawa ya ce, "Bana son ganin kowa cikin fat ɗin nan. Kowa ya fita." Jin haka ya sa suka fara fita cikin sauri. Tashi zaune Hajiya ta yi ta saki murmushi ta ce, "Maraba da soja, ka ga mazan fama, jarumi a gida, jarumi a daji. Zaki kake, baka son raini, duk wani maƙiyi daga ya ganka yake shan shiga cikin taitayinsa. Tabbas yau na san akwai abin da yake tafe da kai mai muhimmanci. Zauna soja na damuwarka kuma na yi maka magani cikin ikon Allah." Zama ya fuska babu annuri ya dube ta ya ce, "Haka ina so na yi aure." Kafin ya ƙarasa Hajiya ta rangaɗa guda ta shiga faɗin, "Allah na gode maka Hammatu, yau kai ne kake faɗi kana son ka yi aure? Kana so ka yi aure zaro Hammad, yau kai ne kake faɗi kana son ka yi aure, lalle ko ma wace ce wannan za ta ga gata daga gare ni, 'yar gidan wace ce." Sake tamke fuska ya ce, "Hanan ce." Zaro ido Hajiya ta yi ta kasa ko da ƙifta ido, ganin haka ya sa Hammad miƙewa cikin sauri. Hajiya ta ce, "Amma Hammad, duk matan da ke cikin dangi ka rasa matar aure sai Hanan, daidai zai juyo daga da dai zai yiwu da sai ka nemi wata." Wani irin haushi ya sake taso mishi saboda tabbas abin da kaka ta faɗa mishi shi kam a gare shi daidai ne, ba don bin umarnin Amma ba da babu abin da zai sa ya auri Hanan. Dakewa ya ce, "Inda zai yiwu kika ce kaka, ni dai ita na ce, idan kuma kin ce a'a to tabbas bana jin zan yi aure har abada." Cikin sauri Hajiya ta ce, "A'a ina, ai ko da bana son abu idan har kana so to kam zan so shi fiye da komai. Yanzu gaya min yaushe kake so a saka lokacin bikin." Cikin ɓacin rai ya ce, "Duk lokacin da ya yi muku." Daga haka ya saka kai ya fita fat ɗin Ammi ya nufa, yana shiga ya zauna saman kushin, kasancewar Amma ba ta falo sosai yake jin zafin wannan lamarin cikin zuciyar shi. Amma ya sha alwashin gasa Hanan sabida ta sanadinta ne aka sa shi yayi abin da bai shirya ba. Sallamar Ammi ta sa Hammad duban hanyar falo, ganin shi ya sa ta saki murmushi haɗe da ƙarasowa tana zama ya shiga gaida ta cikin girmamawa. Cikin farin ciki Ammi take amsawa sannan ta ce, "Tabbas Hussein ka nuna kai ɗa ne mai biyayya a gare ni. Insha Allah za ka ga haske cikin rayuwarka. Yaya kuka yi da Hajiya?" Runtse ido yayi ya ja iska ya fesar sannan ya ce, "Ta amince." Wani irin murmushin farin ciki Ammi ta saki ta shiga saka mishi albarka kafin wani lokaci ta cika shi mishi gaban shi da nau'ikan abinci kala-kala. Bai wani ci sosai ba ya miƙe ya bar fat ɗin. Wannan daren Hammad bacci ƙunci yayi saboda yana ganin shi kam an cutar da shi. Washe gari misalin ƙarfe 10 na rana na safe Hajiya ta sa a kirawo mata kowa zuwa cikin babban falonta. Bayan kowa ya zauna ta fara bayani. "Ina so kowa ya saurare ni da kyau, wani muhimmin abu ne ya sa na tara ku nan, wato maganar auren Hammad da Hanan. Hammad ya fitar da Hanan a matsayin matar da zai aura, sannan ya bani damar saka duk lokacin da na yi min.
Don haka abin da nake so ya samu, sabida haka ba za mu ja lokaci ba. Duk da cewa Hanan ta tafi karatu, hakan ba zai hana a yi auren ba. Idan aka yi, ta koma can ƙasar da yake aiki yanzu ta ci gaba. Don haka kowa ya sani nan da wata ɗaya su Hanan za su samu hutu, za ta dawo gida. A wannan lokacin za a yi bikin aurensu. Na sallami kowa. Masu farin ciki na yi suka tashi, masu baƙin ciki cikin baƙin ciki da sanyin gwiwa suka tashi. Hajiya Mariya da Hajiya Hajara kowa tsaye suna kallon juna, kowa da irin abin da yake saƙawa cikin ranshi. Hajiya Mariya ta dubi Hajiya Hajara ta ce, "Tabɗijan, lalle kam wallahi na sha alwashin sai na yi duk yanda zan yi wajen ganin wannan auren bai yiwu ba. Kenan ma mu haka za mu tashi cikin masarautar babu riba, mu ba ga haihuwa ba, mu ba ga samun nasarar aurawa ɗaya daga cikin yaran da muke riƙo 'ya'yan sarki ba, inda a cikinsu ne za su gaji kujerar sarki. Lallai hum." Hajiya Mariya ta ce, "Ai ni wallahi ko da wannan auren ya yiwu, to na sha alwashin sai na zamar da shi muguwar annoba cikin masarautar nan. Sai na saka Hanan cikin masifa ta har abada. Na san duk munafurcin Hajiya Kilishi ne, to wallahi sai na saka ta yi nadamar auren Hamad da Hanan." Haka suka dinga ƙulla shirin muguntarsu cikin tsayin lokaci. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce kasance tare da ni cikin shirin na gaba domin jin ci gaban labarin.